Sabunta titin Zungiyar da ke unguwar Sabon Gari a nan Kano. Shaidar da hukumar EFCC ta gabatar gaban kotu ta zargi Emefiele da karɓar sabar kuɗi sama da dala miliyan 17. Kantomin mulki na Riba zai kare kasafin kuɗin jihar wanda ya haura naira triliyan 1 gaban majalisar dokoki ta Najeriya. A ƙetare, Amurka ta dakatar da bada bizar karatu ga ɗaliban ƙasashen ƙetare. Jama'a, salama wa rahmatullah, barkanmu da safiya, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau dai muna 1 ga watan Zulhijja shekara 1440 hijira, tafiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madina, daidai kenan da 28 ga watan 5 na 2025 miladiya. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ƙaddamar da aikin sabunta titin Zungeru da ke unguwar Sabon Gari a ƙaramar hukumar Fagge ta nan jihar Kano. Da yake gabatar da jawabinsa, gwamna Abba Kabir Yusuf ya ce sake gina titin Zungeru na cikin ƙoƙarin da gwamnati ke yi wajen samar da muhimman ababen more rayuwa domin bunƙasa harkokin tattalin arziki da kuma inganta walwalar al'ummar jihar Kano. Gwamnan ya bayyana cewa Kano a matsayinta na babban birni mai bunƙasa na da buƙatar manyan tituna masu inganci, inda ya sake jaddada ƙudurin gwamnatinsa na inganta rayuwar jama'a ta hanyar aiwatar da manyan ayyukan ci gaban ƙasa. Ya umarci kamfanin da zai yi kwangilar aikin sabunta titin da ya tabbatar ya kammala aikin cikin lokaci tare da bin ka'idoji da dokoki da aka shimfiɗa. Haka kuma ya alƙawarin biyan haƙoƙin 'yan kwangilar kuɗinsu a kan lokaci.
Ta wani ɓangaren kuma, an bayyana sauka daga halayyar dattako ta Bahaushe da kora addinin Musulunci da ko baiwa son zuciya ta da yanayin tsadar rayuwa da ake ciki a matsayin dalilan da ke ƙara sawa ana samun masu aikata laifuka na musamman, musamman ma na kisan kai a nan Kano. A hirarsa da Arewa Rediyo, wani malami a kwalejin Sa'adatu Rimi da ke nan Kano, Dr. Aminu Idris Harbau, ya alakanta karuwar matsalar da yadda iyaye suka kasa sauke nauyin da ke kansu na kula da tarbiyyar 'ya'yansu. Dr. Aminu Harbau ya ce abin kai ne yadda al'umma suka sauka daga tsarin da aka gada wajen kakanni na kula da tarbiyyar duk wanda yake cikin unguwa a matsayin dan kowa, inda ya ce rashin kulawar ta haifar da ƙara jefa matasa wajen aikata abubuwan asha a cikin al'umma.
Shin waɗannan yaran ina suka je suka koyo wannan abin da suke aikatawa? Ansar guda ɗaya ce, al'ummar ce ta koyar da su. Al'ummar mu ta sauka da kan tarbiyya ta malam Bahaushe, ta abin da ake cewa taimakekeniya, wanda ɗanka ɗana ne, ɗana ɗanka ne. Iyaye kuma sun sauka da kan nauyin da Allah ya ɗora musu. To ya ilahi alamina, ya zaka ka haifi yaro ya sati kai baka neme shi ba, baka san inda yake ba, kuma baka damu ba, ko baka kai rahoto wani wuri ba? Wannan yana nuna ma alamar cewa iyaye ba sa iya sauke nauyin da Allah ya ba su.
Dr. Harbau na yin tsokaci ne kan kamen dandar 'yan sandan Kano ta ajiya na wani matashi da ake zargi da halaka wata matar aure a garin Farawa da ke nan jihar Kano, inda matashi ya tabbatar da aikata kisan kan da kansa.
Sunana Sha'ab Abdulkadir. Abin da ya faru shine na shiga gidan ita wadda na kashe din da tsakar rana. Bayan na shiga na shaƙe ta, bayan na shaƙe ta ta faɗi, na juya zan fita haka ina ta dube dube, sai na ga kamar tana motsi. Da na ga saboda ban taɓa yi ba a rikice nake kawai, sai na shiga kicin, sai na ɗauko wuƙa, sai na buga mata wuƙar.
Yaushe ka shiga gidan?
Wajen ƙarfe 2 na rana, ranar 6 ga watan 4 2025.
Har ka riƙe rana?
Eh, saboda abin yana cikin raina ban manta ba.
To yanzu waye kashe ta kenan?
Ni ne na kashe ta.
Kai da suwa?
Ni kaɗai ba tare da taimakon kowa ba.
A wani labarin kuwa, gwamnatin jihar Kano ta ja kunnen matasa da su guji haddasa tashin fitina tsakanin unguwanni ko kuma su fuskanci fushin doka, yayin da take ƙara zagi damtse wajen tabbatar da zaman lafiya da tsaro a dukkanin garuruwan jihar Kano. Gargaɗin na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da daraktan wayar da kan jama'a na ma'aikatar tsaron cikin gida na da ayyuka na musamman a jihar Kano, Alhaji Muhammad Dahir Idris, ya fitar a jiya. Sanarwar ta bayyana cewa an fitar da gargaɗin ne bisa umarnin kwamishinan tsaron cikin gida na jihar Kano, Air Vice Marshal Ibrahim Umar mai ritaya, bayan wata ziyarar gani da ido da ya kai unguwar Kurna Tudun Fulani da ke ƙaramar hukumar Dala. An bayyana yankin a matsayin ɗaya daga cikin wuraren da ke fuskantar ƙalubale na tsaro.
To shi kuwa wani ma'aikacin hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC, Alban Gurman, ya faɗa wa kotun hukunta laifuka ta musamman da ke zaman ta a jihar Lagos cewa yadda.
Tsohon gwamnan babban bankin ƙasar CBN Godwin Emefiele ya karɓi dala miliyan 17,100 a tsabar su ta hannun wani wakilinsa cikin shekaru 3. Gumman na ba da shaida ne a matsayinsa na shaida na takwas a shari'ar da ake wa tsohon gwamnan bankin Najeriya, yayin da yake ba da shaida ta hannun babban lauyan EFCC Rotimi Oyedepo SAN, ya bayyana cewar kuɗin sun shiga hannun tsohon gwamnan bankin Najeriya ne tsakanin shekarar 2020 zuwa 2023, inda aka riƙa karɓar su ta hannun abokin Emefiele mai suna Henry Omoile. Emefiele da Omoile na fuskantar tuhuma har guda 19 da hukumar EFCC ta shigar a kan su bisa zargin su da aikata laifin cin hanci ta kuɗi dala biliyan 4 da miliyan 500 da kuma ƙarin wata naira biliyan 2 da miliyan 800.
A nan kuma, wata kotun hukunta laifuka na musamman da ke zamanta a Ikejin jihar Lagos ta ɗaure Mamman Nasir Ali, ɗan tsohon shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Ahmadu Ali, da Sierra Leone da kuma Christian Taylor shekaru 14 a gidan gyaran hali kowannensu, bayan samunsu da badarar tallafin mai har ta naira biliyan 2 da miliyan 200. Mai shari'a Mojisola da ce ta yanke hukuncin ga mutanen tare da kamfanin man fetur na Nasman Oil Services Limited, bayan da ta same su da laifin kan sabbin tuhume-tuhume guda 57 da hukumar EFCC ta gabatar a kansu. EFCC ta fara gurfanar da su a gaban kotu tun a shekarar 2012 bisa tuhume-tuhume guda 49, ciki har da laifin haɗa baki domin yin damfara. Hukumar EFCC ta ce laifin sun saba da dokar yaƙi da almundahanar kuɗi ta shekarar 2006 da kuma dokar hukunta laifuka ta jihar Lagos ta shekarar 2011.
To shi kuwa kan toman mulki na jihar Rivers, Vice Admiral Ibok Ete Ibas mai ritaya, ta da sauran wasu jami'an gwamnatin jihar za su bayyana gaban kwamitin haɗin gwiwa na zauren majalisar dokoki ta ƙasa da ke sa ido kan dokar ta ɓaci da aka saka a jihar domin kare kasafin kuɗin jihar na shekarar 2025 wanda ya kai triliyan 1 da biliyan 48. Shugaban kwamitin, Sanata Opeyemi Bamidele na jam'iyyar APC mai wakiltar Ekiti ta Tsakiya, shine ya bayyana kayan zaman farko na kwamitin wanda a gabatar a sabon ƙaramin zauren majalisar dattawa da ke harabar majalisar Abuja. Bayan hakan da yana ƙunshe ne cikin wata sanarwa da majalisar dattawa ta fitar a Abuja a shekaran jiya. Sarwa ta ce majalisar dattawa tabbatar wa 'yan Najeriya da cewa ta ƙudura aniyar ganin cewa al'ummar jihar Rivers ba su yi asara ba sakamakon aina dokar ta ɓaci da shugaba Bola Tinubu a jihar ranar 18 ga watan Maris ɗin bana.
A nan kuma, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa shugabannin sabbin jami'an gudanarwa na Jami'ar Abuja da kuma Jami'ar Najeriya da ke Nsukka da kuma Jami'ar Nnamdi Azikiwe da ke birnin Awka. A watan Fabrairu ne shugaba Tinubu ya rushe kwamitin gudanarwar Jami'ar Abuja tare da sauke shugabar jami'ar, Farfesa Aisha Mai Kuɗi, bisa cece kuce da aka riƙa yi a kanta. Sanarwar sabbin makaman na kunshe ne cikin wata sanarwa da kakakin shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya fitar, wacce aka raba manema labarai a jiya. Sabbin 'yan gudanarwar Jami'ar Abuja sun haɗa da Farfesa Rosemary Riyowen Egonwan da ke kudu maso kudu, sai Dr Adedeji Adefuye daga yankin kudu maso yamma, da Farfesa Sarki Abba Abdulkadir daga arewa maso yamma, sai Farfesa Aminu Muhammad Dukku daga yankin arewa maso gabashin Najeriya.
Tunan gaba kaɗan za a da bashin Najeriya zai karu zuwa sama da naira triliyan 144 sakamakon sabon bashin da Tinubu zai ciwo. Agogo na cewa ƙarfe 6 da mintuna 9 a Farawa da ke nan Kano, 5 kenan da mintuna 9 agogon GMT da Ghana. Labaran barka da su ba ake sha daga nan Arewa Rediyo, mita 93.1 zangon FM. A dakace mu.
Ilimin yaranmu da gyaran makarantunmu.
Shugaban hukumar kula da makarantun kimiyya da fasaha ta jihar Kano, Associate Professor Dahiru Sale Muhammad, yana farin cikin sanar da ɗalibai, iyayen yara da sauran al'umma ana ci gaba da sai da katin ɗaukar jarabawar shiga makarantun kimiyya da fasaha ta jiha a harabar hukumar da ke kula da makarantun kimiyya da fasaha ta Kano da ke kan titin Jami'ar Bayero, daura da sabuwar ƙofa, kusa da makarantar koyar da harkar tsafta wato School of Hygiene. Kuɗin katin ɗaukar jarabawar wato scratch card 2,000. Haka kuma hukumar na sanar da ɗalibai, iyayen yara da sauran jama'a albishir na samun garaɓasa. Akwai littafin shirya jarabawar shiga makarantun kimiyya da fasaha na kimanin shekaru 10 da suka gabata, tambayoyi da amsoshinsu. Kuɗin littafin na babban sakandare 4,000, na ƙaramar sakandare 3,000. Hanzarta ku nemi naku don samun nasara. Wannan sanarwa ce daga hukumar kula da makarantun kimiyya da fasaha ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Associate Professor Dahiru Sale Muhammad.
Yunifom da bencina mun samu.
Ma.
Labarka dawo daga sashen tala labaran ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo. Za a iya tsokaci kan labaran a shafinmu na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1. To a ƙetare yanzu ko bari mu duba manyan labaran da ke ɗaukar hankali a duniya, inda sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya bayar da umarnin dakatar da bada takardun neman bizar yin karatu ga ɗaliban ƙetare, yayin da gwamnatin shugaba Donald Trump ke ƙara tsara bincike kan shafukan sada zumunta na ɗaliban ƙasashen ƙetare da ke karatu a Amurka. Wannan mataki dai na baya-bayan nan yana ƙara matsa lamba ga ɗaliban ƙasashen waje da ke Amurka, wanda yana ɗaya daga cikin manyan hanyoyin samun kuɗin shiga ga jami'o'in Amurkan. Haka kuma matakin na zuwa ne jim kaɗan bayan da Rubio ya sauke ɗaruruwan biza karatu da aka bayar bayan matakin da gwamnatin Trump ta ɗauka na jami'ar Harvard karɓar sabbin ɗalibai daga ƙasashen waje. Wani saƙo da kamfanin dillancin labarai na AFP ya gani wanda Rubio ya sanya wa hannu ya umarci ofishin jakadancin ƙasar da su daina ba da kowace sabuwar biza karatu ko ta musayar ɗalibai har sai an ba da wani sabon umarni a nan gaba.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Bashin da ake bin Najeriya zai karu bayan da shugaban kasa Bola Tinubu ya nemi amincewar majalisar dokoki ta kasa domin karɓo sabon bashi daga ƙasashen waje wanda ya kai kusan dala biliyan 24 da miliyan 14. A bisa ƙididdiga, bashin zai sa yawan lamunin da ake bin Najeriya ya karu zuwa kusan naira tiriliyan 38 da biliyan 24. Masana harkokin kuɗi sun bayyana cewa wannan zai sa jimillar bashin Najeriya ya karu daga naira tiriliyan 144.67 zuwa sama da naira tiriliyan 182.91 nan da shekarar 2026.
Za ku saurari labarin wasanni.
To a jiya ne kwamitin shi gasar Olympics na ƙasar Cuba ya zargi gwamnatin Amurka da kin ba da biza ga jami'ansa da 'yan wasansu a wasu mataki kenan da ke kara haifar da nuna damuwa dangane da sharɗan shiga ƙasar gabanin gasar cin kofin duniya ta shekarar 2026 da kuma gasar Olympics ta birnin Los Angeles da za a yi shekara 2028. A wata sanarwa da kwamitin ya fitar ranar Talata ta ce shugaban kwamitin da mataimakinsa da kuma sakataren kwamitin sun kasa halartar tarukan kwamitocin shiga gasar Olympics na yankuna da aka gudanar a Miami da Puerto Rico a wannan wata bayan da aka ƙi ba su takardun biza. Sarwa ta ƙara da cewa 'yan Cuba 14 sun kara shiga gasar guje-guje da tsalle-tsalle da gwana Florida watan Maris, yayin da ƙungiyar ƙwallon kwando ta maza ta ƙasar ita ma ba da samu halartar gasar ƙwallon kwando ta Amurka Cup da aka yi a Puerto Rico a watan Fabrairu. Kwamitin shi gasar Olympics na ƙasar Cuba ya ɗora alhakin hakan ne kan yadda ake saka son zuciya wajen ba da biza da ko na siyasa, yana mai cewa hakan na da alaƙa da tsauraran matakan da gwamnatin Amurka ke ɗauka kan ƙasar Cuba.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A ranar kamar ta yau 28 ga watan Mayun shekarar 1977 ne aka rataba hannu akan yarjejeniyar kafa ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS wanda aka yi a jihar Lagos da ke Najeriya, wanda kuma aka samar da shadakwatar a birnin tarayya Abuja, inda shugabannin ƙasashen 15 suka rataba hannu a yarjejeniyar da suka haɗa da Benin da Burkina Faso da Cote d'Ivoire da Gambia da Ghana, sai Guinea da Guinea Bissau da Liberia da Mali da Niger, sai Najeriya da Senegal da Saliyo da kuma Togo.
Rankatakab labaran barka da asuba sun kammala, sai kafin mai sallama ga Binta da jerin muhimman kanunsu.
Tun da farko an ji cewar gwamnan Kano ya kaddamar da aikin sabunta titin Zungeru da ke unguwar Sabon Gari a nan Kano. Shaidar da hukumar EFCC ta gabatar gaban kotu ta zargi Emefiele da karɓar tsabar kuɗi sama da dala miliyan 17. Kantoman mulki na jihar Rivers zai kare kasafin kuɗin jihar wanda ya haura naira tiriliyan 1 a gaban majalisar dokoki ta ƙasa. Daga ƙetare ko Amurka ta dakatar da bada bizar karatu ga ɗaliban ƙasashen ƙetare.
A duba sawun yatsu an ce kuturu ya mari bafade. A duba sawun yatsu an ce kuturu ya mari bafade, kar maganar kina wannan rana. Abdurrahman Bala.